Sai ka ɗauko wani tarihi na malamin malaminka. Sai ka ce sarkin Kano marigayi sarkin Kano Muhammadu Sanusi, kakan wannan sarkin na yanzu. Ka ce shi ne ya fara sanin sarkin Kano Ado zai yi mulki.
A ya aka kasan wanda na gaya maka kakana ne? Ai ban gaya maka ba.
Eh.
Ni
Masananka ne suka gaya maka.
Auto.
Masananka ne.
Ashe ni ma ban sau na.
Eh, ana bibiyar kallon gafa.
A kai ne kake bibiyar.
Aka ce wannan kaka naka shi sarkin Kano Muhammadu Sanusi, kakan wannan sarki na yanzu, ya yi tattaki daga Kano har Katsina.
Ƙwarai kuwa.
To da ya je ya dawo, Allah ka tumala. Aka ba shi labarin
an haife shi.
Ya zo ya ga sarkin Kano.
Sarkin Kano Alhaji.
Eh.
Bacin abin da ya faru an isar da saƙon an haife shi.
Ta.
To.
To ya aka yi, Allah ka tumala?
Sarkin Kano Ado sai sashi an sarkin Kano Alhaji sai sashi an garasa. Yana kula da abinsa.
Abin da kake cewa mura'ati.
Yana mura'atin abinsa.
Ina bibiyar, yana kallon sa.
Yana kallon sa. Dama kuma sarkin Kano Bayero ya kware wajen wannan abin. Kaga irin wannan tarbiyya wai su Madaki Shehu tun daga tashin su kai su makaranta, tsara musu abubuwan da duk ya kamata a yi a yi, wanda ba a san a yi da an tsatsara musu.
Wato da ya kalli mutum, kalmar da kake cewa mahubi.
Mahubi.
Da ya kalli mutum ya fahimci mahubi ne, sai dinga bibiyar sa, yana sa ido a kansa.
Sosai.
To haka
ya yi masa, ya yi masa. Ba hamma nake gaya maka wani karin magana da Hausa suke cewa bai fito ya nuna duniya cewa komai za a yi abin nan ba. Kabiru dan Umma shine Baddi Ƙerariya.
Na'am, dan uwansa.
Dan uwansa shaƙiƙinsa. Sai ya fi shi morewa a gaban sarki saboda shine kilishinsa kuma yana hannun Umma Uwar Soro. Uwar Soro kuma gida a hannunta yake.
Sai abin da ta yi.
Dan haka sai abin da ta yi. Tafiye-tafiyen da sarkin Kano ko hajjin da sarkin Kano Alhaji je da Baddi Area. Baddi Area shine mutumin da aka fara wa daɓe a Kano.
Daɓe?
Daɓe na siminti ba?
To, a gida.
A gida ba? Shi ka fara wa daɓe a siminti a Kano.
Baddi Ƙerariya.
Ƙwarai kuwa, ɗan sarki ne da
wannan duk dan ya ɓatar da ga inda abin yake can.
Ai kar wani ya bi wannan layin ya zaton anan abin yake.
To.
Amma malamai bayan wannan sun yi manganu da yawa cewa za a yi wani sarki a Kano. Ɗaure gindi.
Sunansa kenan?
Eh, ɗaure gindi. Mana ɗaukin zai aikin ɗamara.
To, to.
Wani abin mamaki, Baddi Ƙeriya ya aikin ɗamara.
To.
Yana matsayin aikin ɗamara aka ɗauke shi aka bashi ambasadan Senegal.
Shi sarkin Kano.
Yana wakilin doka Baddi Ƙeriya.
Shi ma?
Eh. Ai sarkin Kano Ado ne ya gaje shi a wakilin doka.
To.
Kuma shi ya gaje shi ambasadan a Senegal.
To.
Da haka kaga anan ma addu'a ce tasiri. A in wanda ya san wancan magana ce, to an raba marota. An ce za a yi ɗaure gindi. Baddi Ƙeriya ya yi abin nan ɗin Ya riga sarkin Kano Ado.
'yan sanda. Ya riga Ado.
Kuma sarkin Kano Ado ya zo ya gaje shi. Kuma wansa ne. Kuma shi ne kilishin sarkin Kano. Kaga hankali zai mai da can. To kuma very unfortunately, ai abin mamaki nan kuma sai ya zama to sarkin Kano Ado shi ya gaji Baddi Ƙeriya a wakilin doka.
Bayan ya bar Kano ya tafi Senegal.
A'a, sannan daga nan ne ai yana wakilin doka ya tafi Senegal.
Eh, ma'ana shi Baddi Ƙerariya.
Ya tafi sai aka canja masa gari. Ina jin ko Ghana aka kai shi ne a matsayin ambassador.
No.
Aka canja masa gari, aka ɗauki sarkin Kano Ado ɗin aka mai da shi Senegal nan.
Shi ma daga wakilin dokar.
Shi ma daga wakilin dokar. Naka shi ya gaje shi. Kaga a nan an raba wuta.
Sosai kuwa. Sosai.
Duk mai son ya bi sawu.
Eh.
To sai da sawun wa zai bi?
Subhanallah. Ubangiji.
Sawun wa zai bi?
Eh.
Ka raba da Allah in Allah yana son ya shirin sa. Ai irin abin nan ne da aka yi Fir'aunu. Duk abin da yake Banu Isra'il.
Sosai kuwa.
Sai aka a cikin su dai.
Eh, aka Kawo shi har gidansa.
ƙaru wallahi. Ƙaru wallahi ma shi riƙe shi.
Sosai kuwa.
Kuma shine ajalin.
Sosai.
Duk wanda ya kashe ba a kansa abin yake ba.
Sosai kuwa.
To irin wannan abin ne. Irin wannan abin ne. To sarkin Kano Ado ya tashi yana da sha'awar 'yan uwansa, yana son su.
Mai zumunci ne.
A sosai. Akwai abu guda biyu zan faɗa. A 'yan uwansa yana son mai martaba sarkin Ringim.
To, na yanzu.
Dan da ya babur ɗinsa. Ringim ya tafi.
To, da babur.
Da babur ɗin.
Subhanallah.
Zai gaba gurin sarkin Ringim, ya nuna masa babur ɗin har ya faɗa hanya. Ya ji salansa ta
Wato Allah ya bashi babur. Ba kowa ne yake da babur ba. To sai kawai ɗan uwansa ne fara zo masa a
masa, ya tashi ya tafi Ringim. Ya je Ringim gurinsa, sarkin Ringim ya girmi sarkin Kano Ado.
Na'am.
Amma kuma shi masa babban abokin ango.
Na'am.
Ka fahimta?
Eh.
Ya tafi gurinsa har ma ya faɗi a babur ɗin a lokacin nan salansa ta ɗan jima ciwo irin wannan eh, salansa ba shakka.
Da ɗan ƙone wannan da In dai kayi babur sai kai ƙono
salansa. Wannan ƙono salansa ya yi ta. Amma ya je Ringim ɗin.
Na'am.
Ya kuma same shi.
Ɗan uwan ya ga babur ɗin.
Sosai da gaske. Da aka sarkin Kano Ado ta fuskar zumunci a wajen 'yan uwa yana da ƙoƙarin yin abin da ya kamata da ya kwaikwayon 'yan baya. Zan kama ka wasu misalai da yawa.
Na'am.
Akwai wani assignment da ya taɓa ba wani a cikin 'ya'yansa a kan rigimar ta Kabara. Sai ce kai, ana fitina a gidanku, ban ji abin da kai ba.
To.
Shi na sarki daɗe. Ba ka je ka yi 'yan uwanka sulhu ba.
To. Ga umarni ne wannan.
Eh, ya fito shi ɗan nasa. In sarki ya yarda yana neman da zai taimaka masa. Sarkin ya ayyana ni, ya ce ya sa ni.
Kai kanka. Na'am.
Aka sa ni, muka shirya yadda za a yi da wanda ya bawa aikin. Na tsara da yadda za a yi don kawo ƙarshen wannan abin da yake gidan namu. Amma da umarninsa yana mura'atun kowane gida. Yana kallonsa kuma yana kallon gidansu.
Duk gidan da yake da zumunci da shi.
Yana nan a zuciyarsa yana kuma kallonsa. Kafin baka labarin 'yan uwansa. To akwai wani abu da ya mun ni kaina.
Na'am.
1995.
Sarkin Kano Ado.
Eh. Allah ƙara halifa lafiya.
Amin.
Sai ina bakin titi ina zaune.
A Kabara.
A Kabara. 1995. Sai na ga motoci suna fito da gidan malam.
To.
Daga ɗa sai jika.
Na gidan.
Na malam.
To.
Sai halifa ya tsaya. Sai ce in shigo mota Alƙali Zaruku.
To. Baka san ina za a je.
Wallahi ban sani ba. Alƙali Zaruku wa na ne. Na shigo mota ti kawai sai muka gama Ƙofar Kudu. Da Ƙofar Kudu sallama Allah ya gafarta masa Aminu. Ya shigar da mu korido na rumfar sauran Ingila. Da benci a gurin da kujera. Duk muka zauna a gabansa. Aka gabatar da sarki duk gaba ɗaya waɗanda su yi. Da haka ni ne zan zo a ƙarshe. Saboda kaga za a fara 'ya'yan malam. Sannan a zo jikokinsa wanda aka saka samu zuwa. A farfaɗa don da ba duk aka je ba.
Na'am.
To da aka zo kaina sai ya ce ai mun san shi, ai ɗan gida ne.
Da shi halifa zai gabatar da kai.
Eh, sai ya ce ai mun san shi, ai ɗan gida ne. Har ma abin ya zama wani abu haka kamar abin nan sai ya ce ai ba ni ke nufi ba, malam na me yake nufi, ai kaza kaza.
In ta ya ɗan taɓa.
In ta dariya in ce to an yi ɓarin mai a cintu. Duk ciki za su.
Sosai kuwa.
Ya ce ya sani ɗan gida ne. In ni ne ɗan gida, ai ɗan gida ne.
Sosai kuwa.
In shi malam ɗin ne ɗan gida, malam ne ɗan gida, ai ɗan gida ne.
Ɗan gidan ne.
Duk abu ɗaya ne.
Sosai kuwa.
Kuma in an ce a madadin malam ni ne ɗan gida baya nan, menene a ciki?
Sosai kuwa.
Ai kaga ba wani abu ne.
Sosai kuwa.
To sai abin ya zama haka. To sai kin gano Ado yana da wani abu mai ban sha'awa.
To.
Na faɗa maka 'yan sarkin Kano Alhaji maza su 25 ne. Na gaya ma mutum biyar ba su yi sarauta ba. Na kawo maka sunansa a wancan lokaci. Waɗanda suka yi sarautar, shi kan sarkin Kano Alhaji ya naɗa mutum huɗu. Ya naɗa sarkin Kano Sa Muhammadu Sanusi.
Da kansa.
Da kansa. Ya naɗa Ɗan Iya Aminu.
Na'am.
Ya naɗa Ɗan Darman Isa. Ya naɗa Ɗan Buran Faruku. Duk wannan sarkin Kano Alhaji shi ya naɗa su. Kaga ya naɗa huɗu.
Na'am.
Sannan sarkin Kano Sa Muhammadu Sanusi ya tashi ya naɗa wato ainihin Turaki Maji.
Na'am.
Ya naɗa Ɗan Buran Garba Abubakar. Ya naɗa Sani. Galadima Kano Sani. Ya naɗa shi sarauta.
Badde Ƙerariya fa.
Ya naɗa Badde Ƙerariya.
Yawwa.
Ka ji wa'annan? Nawa kenan, takwas?
Takwas.
25 ba zai su sarauta ba, ga takwas. Kai, saura nawa? Saura 12.
Saura 12.
Guda 12 ne duk sarkin Kano Ado ne sasa a likafa arziki.
Allahu akbar. Da abin da mahaifinsa yi da abin da ɗan uwansa duk ya da sai da ya ninka su.
Sai da ya ninka. Domin sarkin Kano Ado, saboda mutunci da karamci da girmama zumunci, bai fara na da ɗan da ya haifa a cikinsa a sarauta ba sai bayan da ya shekara 25 yana sarki.
Subhanallah. Sai da shekara 25.
25 yana sarki.
Ga 'ya'yan kuma duk sun kai.
Suna nan, amma 'yan uwansa ne a gabansa su ke naɗawa.
So da zumunci.
Bai yi wannan abin ba ma sai da Madaki Umar Chief ya ce da sarki Allah Eh, Madakin Kano Umar Chief.
Madakin Kano.
La gafarta masa, Allah ta muke sarki, ka'idar gidan nan. Ai wannan shekaru a ce ba kowa naka a cikin kansul.
Sai da aka roƙa.
Aka roƙa, aka yadda za a sa shi a kansul ɗin, amma da ƙanƙanuwar sarauta. Saboda kai ya nuna 'yan uwansa wani abin nan na wani jin wani abu. Dan ruwa ta fare wa wamban nan, ita ya fara da shi.
Wamban Kano Sunusi.
Eh, ita kuma ɗan ruwa ta asalin ta sarauta gidan Galadima ce ma, ba ta gidan sarki ba ce. Ƙanƙanuwar sarauta ce. To ita yi masa saboda karamci. Ka gani?
Eh.
Ya nuna masa cewa iyayensa ne wa'annan su ne, sai ya gama da su sannan zai wayo su. Amma da yake Allah arhamar rahimina ne, ya saka masa, bai mutu ba sai da ya naɗa ɗansa tara.